Suka wakilci jihar Tilaberi a kokowa gargajiya da ta gudana a birnin Agadez, wadda ta kasance karo na 44 da ake gudanar da ita a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. A bikin ake mu ta jihar Tilaberi, wato Sa'adatu Kelesi, ta aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A garin shigar Tilaberi, magabatan garin Tilaberi, akwai gwamnan jihar Tilaberi da tawaga, inda suka je suka tarbi 'yan kokowar gargajiya na jihar Tilaberi waɗanda suka tahi a kokowar gargajiya a can garin Agadas karo na 44 na wannan shekara 2023. Lalle da cewar inda tun a shigar garin Tilaberi mutanen garin Tilaberi suka tarbe 'yan kokowa inda suka je a nan ma'aikatar gubernura. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, da shi da tawaga lalle sun tarbi wa'annan 'yan kokowa a cikin farin ciki, inda lalle nan wurin ma sun ba da godiya sosai ga 'yan kokowar jihar Tilaberi ƙoƙarin da suka je suka yi. Jagoran tawaga Alhaji Madi Mustapha shine Prefen Tilaberi, lalle ya ɗauki magana ya ba da godiya zuwa ga tawagar jihar Tilaberi inda sun je sun yi wannan kokowa a cikin tsanaki da kwaciya hankali. Dangance da wannan za mu cewa jagoran tawaga yana ba da godiyar shi sosai zuwa ga magabatan garin Tilaberi ƙoƙarin da suka je suka yi. Bayan wannan kuma ya kwatanta a gaba ga gwamnan jihar Tilaberi Hafizu Hassan da Salha Mamman, lalle sun gwada kuzarin su sosai domin sun yi kokowa tsakani da Allah, kuma suna roƙo Ubangiji Allah ya ba su sa'a baɗin baɗaɗa. Bayan wannan gwamnan jihar Tilaberi shi ma a cikin ƙarin magana shi ya ba da godiyar shi zuwa ga wannan tawaga waɗanda suka je a kokowa gargajiya, ƙoƙarin da suka je suka yi ɗaukar kimanin kwanaki a nan cikin wannan gari na Agadez inda aka je aka yi wannan kokowa a cikin kwanciyar hankali. Dangance da wannan zamuta gwamnan jihar Tilaberi ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Muna tsammani shekara mai zuwa za mu yi bana hin ƙoƙari. Me akwai abu guda nike gudu gare ku, ku duka samari ne. Kokuwa yanzu mutum ka ce an siyan ba samu sa'an nan ba, mai ku kun samu sa'an nan. Kuna iya ci da ku da kokuwa mai sai kun riƙe shi da zuciya guda. Kokuwa yana son shiri, yana son shiri ko ta ina. A sai kun tashi kun shirya ma kanku, kun yi entraînement, sannan ne abun yake za ku ci amfanin abun. Kuma deja cikin tsarin cikin wata 2 za a ci a février akwai manifestation kin da za a yi Filingué dokin iska.